Za a farfaɗo da ciyar da ɗalibai don rage yawan yaran da ba sa zuwa makaranta a Najeriya. Kotun Ƙoli za ta sanar da ranar yanke hukuncin ƙarshe kan zaɓen gwamnan Kano. Gwamnan Zamfara ya gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2024 gaban zauren majalisar jihar. Fiye da mutum 50,000 ke zaman jiran shari'a a gidajen kurkuku a Najeriya. Hamas ta ce ba za ta ƙara sakin 'yan Isra'ila da take garkuwa da su ba har sai an tsayar da yaƙi. To a fagen wasanni kuma za ku ji cewar CAF ta amince da sunayen 'yan wasa da Najeriya ta gabatar su je gasar AFCON. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da dare. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin sake maido da tsarin ciyar da ɗaliban makaranta domin magance ƙalubalen rashin zuwa makaranta. Tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ne ya dakatar da tsarin bayan shafe shekaru ana tafiyar da shi. Sai dai a yanzu shugaba Tinubu ya ba da umarnin farfaɗo da tsarin saboda taimakawa wajen magance matsalolin da suka shafi ilimi. Ya ce idan ba a magance matsalar ba, zai yi matuƙar wahala a iya rage yawan yaran da ba sa zuwa makaranta. Ministan Ilimi Farfesa Tahir Mamman ne ya bayyana haka a wani taron yini ɗaya da aka yi. Ministan ya ce an yi taron ne domin samar da hanyoyin aiwatar da dukkanin tsare-tsaren da za su magance duk wasu ƙalubale, da kuma yadda hukumomi daban-daban za su taimaka wajen rage matsalar yaran da ba sa zuwa makaranta. Kotun Ƙoli ta ce za ta sanar da ranar da za ta yanke hukuncin ƙarshe kan shari'ar gwamnan Kano tsakanin Gwamna Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP da Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC. Kotun ta bayyana haka ne a yau Alhamis bayan zaman da ta yi na farko kan ƙarar da Gwamna Abba Kabir ya shigar a gabanta. Gwamnan na jam'iyyar NNPP ya shigar da ƙarar domin ƙalubalantar hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ya tabbatar da hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓe da ta soke nasararsa, tare da ayyana Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar NNP APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar. A watan Nuwamba ne kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a Abuja, babban birnin Najeriya, ta baiwa tsohon mataimakin gwamnan jihar Nasiru Yusuf Gawuna kuma ɗan takarar APC nasara a hukuncin da ta yanke game da zaɓen gwamnan jihar Kano. Tun bayan hukuncin ake zaman ɗarɗar a jihar ta Kano, inda mutane suka riƙa fitowa suna zanga-zangar nuna adawa da hukuncin. A cikin watan Maris na 2023 ne hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya INEC ta bayyana cewa Abba Kabir Yusuf ya samu ƙuri'u 1,019,602, yayin da Nasiru Yusuf Gawuna ya samu ƙuri'u 890,705. Gwamnan jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya ya gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2024 a gaban zauren majalisar dokokin jihar, wanda ya kai kimanin biliyan 423 da miliyan 523 da 730,000. Gwamnan ya gabatar da kasafin kuɗin ne a yau Alhamis a gaban ɗaukacin 'yan majalisar dokokin jihar.
Kasafin kuɗin mai taken ceton al'umma ana sa ran za a yi amfani da shi wajen gina sabuwar jihar Zamfara kamar yadda gwamnan ya alƙawarta a lokacin yaƙin neman zaɓensa. Kamar dai kowace jihar, an kasafta kasafin kuɗin ne a ɓangarorin ayyuka daban-daban na ci gaban jihar, kama daga inganta tsaro da aikin hanyoyi da farfaɗo da ilimi da noma da samar da ayyukan yi da dai sauran fannonin inganta rayuwar al'ummar jihar. A cewar gwamnan, kasafin kuɗin ya ta'allaka ne ga albarkatun ƙasa da ake da su a jihar da kuma sauran tallafi da ake samu daga ƙasashe da hukumomi daban-daban. Kasafin kuɗin ceto na gwamnatinsa, a cewarsa, ya duba halin da jihar Zamfara ke ciki, inda ya yi tanadi da kuma bincike dalla-dalla don magance buƙatun jama'ar jihar. Jihar Zamfara dai kusan ita ce sahun gaba a jihohin arewa maso yammacin ƙasar da ke fama da matsanancin rashin tsaro shekaru da dama da suka gabata. To amma gwamnan ya sha alwashin magance matsalar. To a nan kuma an bayyana cewa akwai sama da mutum 50,000 tsare a kurkuku daban-daban cikin ƙasar ta Najeriya, waɗanda ke zaman tsammanin jiran a yanke masu hukunci a kotuna daban-daban. Wani jami'i ne ya tabbatar da haka, inda ya ce kashi 69 bisa ɗari na waɗanda ake tsare da su a gidajen kurkuku duk jiran yanke musu hukunci suke yi. Hukumar kula da gidajen kurkuku ta Najeriya ta ce akwai mutum 53,836 tsare a gidajen kurkuku daban-daban, waɗanda ke zaman jiran a yanke musu hukunci a gidajen kurkuku 253 da ke cikin ƙasar. Kakakin yaɗa labarai na hukumar ta kula da gidajen kurkuku ta ƙasar, Abubakar Umar ne ya bayyana haka yayin ganawarsa da kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN ranar Alhamis a Abuja. Umar ya ce takaitaccen lissafin adadin masu jiran yanke hukuncin da waɗanda aka yankewa su 77,849 su ne a faɗin ƙasar. Ya ce waɗanda aka yankewa hukunci su 24,013 ne, tare da yin ƙari da cewa maza waɗanda aka yankewa hukuncin zaman gidan kurkuku su 23,569 ne, mata kuwa 444. Ya kuma jinjina wa ƙarin wato ƙoƙarin da gwamnatin tarayya ke yi domin sakin ɗaurarru 468. To yanzu kuma sai ƙasashen ƙetare. Ƙungiyar Hamas ta ce ba za ta ƙara sakin 'yan Isra'ila da take garkuwa da su ba har sai an tsayar da yaƙi. Hamas ɗin ta ce ƙungiyoyin Falasɗinawa sun dakatar da shirin sakin ƙarin mutane har sai Isra'ila ta amince ta kawo ƙarshen yaƙi a Gaza. A wani saƙo cikin harshen Larabci da Hamas ta fitar a shafin Telegram, ta ce akwai matakin da Falasɗinawa suka ɗauka na ƙasa da wato na ƙasa baki ɗaya, cewar babu wata tattaunawa kan musayar fursunoni da waɗanda ake garkuwa da su har sai bayan Isra'ila ta amince da kawo ƙarshen yaƙi. Ƙungiyar Islamic Jihad, wata ƙaramar ƙungiya a zirin Gaza, ita ma tana riƙe da wasu 'yan Isra'ila. Ana dai ci gaba da tattaunawa don cimma sabuwar yarjejeniya kan yaƙin a Alƙahira, babban birnin Masar. Duk da cewa tattaunawa da aka yi da farko ba ta cimma komai ba, inda aka ruwaito Hamas na cewa ba za su amince da wata yarjejeniyar tsagaita wuta na wucin gadi ba. Lokacin da aka tsagaita wuta na kwanaki 6 a watan Nuwamba, an saki 'yan Isra'ila 105 da ake garkuwa da su bayan musaya da Falasɗinawa da ake tsare da su a gidajen yarin Isra'ila. An yi imanin cewa har yanzu akwai 'yan Isra'ila 120 da ake riƙe da su a Gaza. Isra'ila ta sha ƙin amincewa da yarjejeniyar tsagaita wuta na dindindin da Hamas, inda ministan tsaron Isra'ila Itamar Ben-Gvir ya bayyana cewa tsagaita wuta kafin karya lagon Hamas da kuma mayar da dukkan waɗanda ake garkuwa da su da cewa zai zama gazawa. To yanzu kuma sai labaran wasanni. Hukumar kula da ƙwallon ƙafar Afirka CAF ta amince da sunayen tawagar 'yan wasan Najeriya Na wucin gadi da Super Eagles ta Najeriya ta aike mata da za su taka leda a gasar cin kofin Afirka ta 2023, kamar yadda kocin ƙungiyar Jose Peseiro ya miƙa mata. CAF ta tabbatar da jerin sunayen kamar yadda a baya, wato kamar yadda aka bayyana a shafin yanar gizo a jiya Laraba. Ana sa ran Peseiro ya gabatar da cikakkiyar tawagarsa ta ƙarshe ga hukumar CAF kafin wa'adin da aka ɗiba ya ƙare ranar 3 ga watan Janairu. A cikin jerin sunayen akwai 'yan wasa uku da ke taka leda a cikin gida, kamar Ojo Olusegun na Enyimba FC, sai Christian Nwoke na wato Sporting Lagos FC da kuma Obasogie Amas da ke Bendel Insurance. Bayan hukuncin da kwamitin shirya gasar CAF na AFCON ya yanke, za a ba wa dukkanin ƙungiyoyi 24 izinin shigar da jerin 'yan wasa 27 na ƙarshe, wanda ya zarce 23 da aka buga a gasar baya. Za a soma gasar ce daga ranar 13 ga watan Janairu zuwa 11 ga watan Fabrairu ta 2024 a garuruwan Abidjan da Bouake da Korhogo da San Pedro da kuma Yamoussoukro na ƙasar Ivory Coast. Jerin sunayen 'yan wasan wucin gadi na Najeriya sun haɗa da Francis Uzoho, Temitayo Aina, Jamilu Collins, Ndidi Wilfred, William Ekong, Ajayi Adeosun, Ahmed Musa, Ugochukwu Onyeka, Victor Osimhen. Sauran sun haɗa da Ayodele Aribo Oluwaseyi, Samuel Chukwueze, Ademola Lookman, Zaidu Sanusi, Kelechi Iheanacho da Musa Saminu. Sauran su ne Adebayo Adeleye, Calvin Ogelumba, Alexandra Iwobi, Sadiq Umar, Awaziem Collins, Tyrone Ebuehi, Kenneth Omeruo, Ojo Oluwasegun, Afoguma Ofoma, Victor Boniface, Onyemachi Bruno, Samuel Bright da kuma Dana Bencho Dennis. Akwai kuma Ebere Onuchu, Trem Mofi, Tela Temitayo, Nwadike Oyedika, Olupesayo Dele Bashiru, Tuna wato Toruriga Jordan da kuma Alhassan Abdullahi. To sai mu ce Allah ya baiwa mai rabo sa'a. Labaran kenan a madadin jami'in da ya tace muku labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure nake cewa da ku mu kasance lafiya.